Ko budurwa, ko bazawara, ko saurayi, ko bajawari, ɗiya maza itaku itaku, mata ku ƙara gyara shirinku. Yau zan ba da sirrin manne mata, yau zan ba da sirrin maƙale masa. Wannan sirrin yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, na san me na ba da. In Allah ya yarda, duk wanda ya gwada wannan sirrin sai ya samu biyan buƙata a cikin abin da ya nema. Amma idan har kai wannan sirrin da niyyar cutarwa, alƙalina da kai Allah, wallahi ban yafe maka ba, kowane ne kai. Idan kina son wani bawan Allah ya baki aran hankalinsa, ma'ana ya tabbatar miki da soyayya ta gaskiya a tare da ki, idan kika ce masa imin abu kaza, matuƙar wannan abun bai fi karfinsa ba, ko me ya miki, kuma idan bai ji murya ke bai kasa samun natsuwa ko sufuni, sai yin da kika ce za a yi, amma da izinin Allah, albarkan manzan Allah, in kika hada wannan ba za ki kunyata ba. Idan kana so wata mata ta baka aran hankalinta da lokacinta taki, kuma da gaske aurenta kake son ka yi, ka yi bugun duniyan nan ta yi taki, ka bi malamai, ka bi iya ƙarfinka ya ƙare, ka tafi ka jaraba wannan. Ina tunanin idan Allah ya so, wahalar ka za ta iya yankewa. Albarkan manzan Allah, in ka haɗa na wasi, ban fi kowa ba, almajiri ne ni, amma in dai ka haɗa, ina sa rai in Allah ya da zai yi. Yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, na san me na ba da. Wannan sirri ne na makale mata, sirri ne na manne masa, bai da wahala wannan sirrin. Wallahi malam, in kaga an yi wannan sirrin buƙata bata biya ba, tsakanina da Allah ba a yi shi inda na faɗa ba, amma in dai an yi, in Allah ya yarda, Allah zai sa biyan buƙata a cikin wannan lamarin. Ni na san bawan Allah ne, idan Allah ya gajiyar da ni, duka iyawarsa ce. Idan Allah ya sa musajaba cikin abin da na bayar, yardarsa ce. Ina neman yarda Allah a cikin wannan sirrin na zan baku. Duk wanda ya gwada, yayi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallama, ya mun iyaye na addu'a, ya mun addu'a. Amma wannan sirrin kar ka ɗauke shi gwada, dan Allah dan uwana, da niyyar fasikanci, kai haƙuri. Na ba da wannan sirri ne ga zawarawa wanda suke neman miji da gaske su yi aure, ga 'yan matan da suke neman miji da gaske su yi aure. Wannan sai kin zaɓa kin darje, alfarman manzon Allah. Yanda ake wannan sirri bai da wahala, bari in baku shi faka faka. Zafes na farko, zaka nemo ƙuda. Ƙuda na farko kenan. Idan kika je inda ake sayar da nama, ɗanyen nama, zaki ga ƙuda ya mummuta a gurin, ai sai ki dan tsunkuto wanda ya mummuta nan, sai ki taho da shi. Na farko kenan, ko ka taho da shi na farko. Na biyu, zaka nemi kuɗi wannan naka. Na uku, zaka nemi idan maciji. An samu guda uku ko? Na huɗu, zaka nemi ƙarangiya. Ƙarangiya wasu na ce mata ɗafalau. Ƙarangiya wannan su za a haɗa guri ɗaya, a shanya su su bushe, a dake su sun zama gari. Za ka raba su gida biyu. Rabi za ka ɗebi ɗan kaɗan ka nemi cikin kwalli ka zuba shi. Rabi za ka nemi ɗan kaɗan ka nemi kwalba ta turare mai ƙanshin bala'i ka zuba a ciki. Kuɗin kuma haya nabil, ma'ana ₦1,000, in a Nijar ne jikka 10, su za ka haɗa da wannan abubuwan ka dake garin su yi lukui-lukui ka zuba a cikin wannan kwallin. Duk lokacin da za ka tafi gurin wannan baiwar Allah da kake son Allah ya maido maka hankalinta a cikin zuciyarka, ɗan ɗauki kaɗan yana cikin kwallinka, shafa ma idonka, sa gilas. Sai ka kuma ɗebi kaɗan ka zuba wani cikin turare, sai ka ɗan dangwala turaren, shafa a jikinka sosai. Idan ka je ƙofar gidansu, idan aka yi sallama ta fito, ɗauke gilas ɗin, ku ido huɗu da ta saki wannan ƙanshin. Ke ma idan haka ne, daga cikin gidan obirri zaki shiryo da haka, kina zuwa shafa kwalli, ɗan nemi ɗan gilas fari sanya ki ci kwalliya. Da an zo, abin da ake so kada ki yi wannan, mahaifinki ya ido huɗu da ke ne da sauransu. Shi yasa ake cewa a sa gilas ko kai wannan wacce ta yi ido huɗu da kai, akwai matsala fa. Wannan shine. Sannan da ka gama, kana dawowa ka sa ruwa ka wanki na idan naka, na jikinka ka bashi. Yana kawo mutum jama'a da soyayya matuƙar gaske, yana kawo mutane su makale maka sosai. Ina gaya ma, wallahi zaka ke koran jama'a suna dawowa, zaka ke koran wannan wanda kake so, kana cewa tafiyar ba da kai, yana dawowa. Wannan mujarraban ne, alfarman manzon Allah. Sannan zan ba da makarin shi. Makarin wannan shine ka cire zariyar wandonka ka kona, ko kuma ka cire gajeren wandonka ka kona. Wanda kai ma wannan abin, ana da buƙatuwar ka barbaɗa inda zai iya takawa, ko kuma ka barbaɗa inda zai iya zaunawa, ko ka barbaɗa inda zai iya tsallakawa, ka tabbata yana zuwa gurin. Ko kuma in ke ce, ki kona ɗan wandonki ki barbaɗa a gurin da zai iya zaunawa ko zai iya takawa. In dai wando ne wanda ka san ka sa, ko sutura ce taɓa jikinka, gumi ya fita ta taɓa jikinka, in Allah da idan kai zai yi. Da su ma ake warware abin, amma kuma ni na ba da shi da gajeren wando saboda yanayi.
Wannan mujarraban ne, albarkan manzan Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi. Duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyon da na ba da, duk wanda ya ji daɗin wannan sirrin da na ba da, yayi sharing don al'umma ta ƙaru. A yi sharing don al'umma ta ƙaru, a yi sharing don al'umma ta ƙaru. Allah ya bar mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan zo zan ƙara baku sirri akan ƙuda. Ƙuda na da abubuwa daban-daban. Akwai sirrinsa na mallaka wanda na sani ƙwaya huɗu. Akwai mallakan da ba da shi matsala ne, kamar irin wannan. Wallahi ba da shi matsala ne ga wasu. Sai mutum ya je shi kawai shi gurin shi ya za a yi ɗauki kawai abin nan ya je yi amfani da shi gurin cimma wani muradin shi. Wallahi kai da Allah. Halifa bai ba da dan haka nan ba. Kuma bai ba da dan ka cuci wani ba, baka bani ko sisin ka ba da ka kawai kasa. Kuma saƙon nan da na turo ma duniya shi ban ce dole sai ka ɗauka ba. In na san zaka cutar da wani ne, wallahi ba zan bari ka ɗauka ba. So ina muku fatan alkhairi, Allah ya ban mu da sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama. Ga mutumin da yake nema na, akwai lamba ta akan profile ɗina. Za ka ga akwai namba na akan account ɗina. Ga wanda suke ɗaukar sirrika na suna turawa cikin group group, kuma mutane lamba ta tana ba su wahala. To za ka iya sanya 09036886757. Kuma ita ce lambar banki na na Opay. Duk lambar da za ka ga koda na yi chatting da kai na tura ma na ce ma ba na abin sadaka akan aiki kaza, in ba wannan ba ce ba ni ba ne, ba ni ba ne ba. Kuma ita ce lambar da nake wasu da ita, ita kaɗai ƙwaya ɗaya, ita kaɗai ce. Ba a kira na, ba na kiran kowa. Amma idan ka mun magana, in Allah ya yarda zan duba. In ka yi yanzu ban duba ba, za ka ƙara yi. In ka yi yanzu ban duba ba, ka ƙara yi. Ka dai yi haƙuri. Ni ma haƙuri nake da jama'a, kowa da kalar yin da yake maganarsa, kuma kowa da yin da yake mu'amalarsa da mutane. Wanda Allah ya haɗa da mutane sai ya yi haƙuri. Kai da Allah ba mutane sai haƙuri da kai, kai ma da Allah ya ba jama'a kai haƙuri da su. Ine ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai sabuwar kasida ta min haminna, zan yi ƙoƙari in saka muku ita, masoya manzon Allah. Kasida ce take taba zuciya, take ƙara shadda a soyayyar manzon Allah a cikin zuciyar masoya. A min sharing dan hasken goshin Annabi Muhammadu, domin sirrin nan ya isa gurin masoya manzon Allah, kuma sirrin nan ya isa gurin mabukata wannan matsalar. Na ba da saboda Annabi. Duk wanda ya ji daɗin wannan sirrin ya min sharing. Allah ya bar mu da manzon Allah jama'a. Wanda kuma ya ga na yi kuskure a wani ɓangare ko a wani guri, to ya ƙoƙari ya yafe min dan manzon Allah in na masa kuskure. Wanda kuma ya ga na yi masa daidai abin da na ɗauka na ba da, to yi ƙoƙari ya min addu'a dan manzon Allah. Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙarfafa mana taurarin mu saboda manzon Allah.